إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin at-tatbiq da ke wannan unguwa ta unguwan Dosa, a wannan layi na layin Limurot, inda muka fara karatu a cikin littafin Hajatuna ila al-Ikhlas, wato bukatuwan da muke da shi, matuƙar bukatuwa zuwa ga yin abu dan Allah. Kamar yadda muka yi shimfiɗa, za mu ci gaba da yin shimfiɗa akan akwai matsanancin bukatuwan bayi, ko me za su aikata to su dinga yin shi dan Allah, wanda yake ta'alif ne na Muhammad Salih al-Munajjid hafizahullah. Idan ba manta ba, za mu tashi ne a shafi na 14 ƙarƙashin maudu'in ahammiyatu tashihil iman, mahimmancin da inganta da kyautata ainihin niyya yake da shi. Mala yake cewa walidhalika ayyuhal ikhwa, wannan ne sanya ya ku yan uwa, tashihun niyya mas'alatun muhimmatun jiddan. Yake cewa inganta niyya, kyautata niyya, ƙoƙarin yin ikhlasi a cikin niyyanka, mas'alatun muhimmatun jiddan, mas'ala ne wanda yake da mahimmanci, matuƙar mahimmanci. Wa mura'atuha lidarajati anna al-insana law ra'a rajulan, kama qala sallallahu alaihi wa sallama, innama ad-dunya li arba'ati nafarin: 'abdun razaqahu Allahu malan wa 'ilman, fahuwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fihi haqqahu, فهذا بأفضل المنازل. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا، فهو صادق النية، يقول: لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان، لو كان لي مال كنت تصدقت. ما لك تشوى. ولذلك أيها الإخوة، تصحيح النية مسألة مهمة جدا ومراعاتها لدرجة أن الإنسان لو رأى رجلا. ما لك تشوى kula da al'amarin niyya da kasancewar mas'ala ta niyya matsala ce mai girma, mai mahimmanci matuƙa, kula da ita al'amari ne mai girma, har ta kai matsayin da annal insana law ra'a rajulan, da a ce mutum zai ga wani mutum misali, kama qala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah ya ce, innama ad-dunya li arba'ati nafarin, ita wannan duniyan gabaki ɗayanta duniya ce ta mutum huɗu. Duniya ce ta mutum huɗu. Innama ad-dunya li arba'ati nafarin, ita wannan duniya ta mutum huɗu ce. Na farko daga cikin su abdun, shine wani bawa, bawa daga cikin bayin Allah da razaqahu Allahu malan wa ilma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da dukiya kuma ya azurta shi da ilimi. Razaqahu Allahu malan wa ilman, Allah ya azurta shi da ilimi, Allah ya azurta shi da dukiya. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana ƙoƙari matuƙa wurin ganin cewa ya ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin dukiyarsa ta hanyar fidda haƙoƙin da yake da alaka da dukiyar. Idan dukiyar ya kai nisabin zakka, ya zama da cewa an fidda gabanin nan an nemi dukiyar ta hanyar halal, domin a ɗaya daga cikin jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin dukiya, ka nemi dukiyar ta halal, sannan in ka tashi kashe dukiyar, sannan ka kashe dukiyar ta hanyar halal. Wannan ɗaya ne daga cikin alama na jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin dukiya. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu. Sannan na biyu, Idan dukiyan ya kai nisabin zakka, to ya cire wannan haƙƙi na zakka ya ba mu wa'inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin nasi na Alqur'ani cewa su ake ba mu zakka. To wannan bawan shine na farko, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ara mishi dama ta arziki, Ubangiji ya ara mishi dama ta ilimi. Razaqahu Allahu malan wa ilman, fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimahu. Sannan yana sada zumuntan wannan dukiyar da aka bashi, yana taimakon yan uwansa da dukiyar, yana taimakon kannansa, yana taimakon yayyinsa wanda ba su da shi, yana taimakon makwabtansa, yana taimakon marayu, yana taimakon gajiyayyu, yana taimakon harka ta addini, harka ta da'awa, inda ba suke da bukatan ruwa ya gina musu rijiya, inda suke da bukatan a biya mai yara kuɗin makaranta ya biya musu. Yana sada zumunta da mene? Da wannan dukiyar nasa. Wa yasilu fihi rahimahu, yana sada zumuntan wannan dukiyar. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqahu, kuma yana da ilimi akan cewa tabbas Ubangiji tabaraka wa ta'ala game da wannan ilimin nasa, game da wannan dukiyar nasa, Allah na da haƙƙi a ciki. Fa hada bi afdalil manazil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan bawan to a cikin bayin nan guda huɗu ya kasance bi afdalil manazil, yana daga cikin mafi girman falala, mafi girman matsayi. Matsayin wannan bawan da yake da ilimi, yake da dukiya, yake cire haƙƙin dukiyan, yake ainihin sada zumunci da wannan dukiyan, yake jin tsoron Ubangiji tabaraka wata'ala a cikin wannan dukiyar nasa, to wannan bawan ya fi kowa mafi falalan matsayi. Sai na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa abdun razaqahu Allahu ilman. Shi kuma da yan bawan Ubangiji tabaraka wata'ala ya bashi arziki ne na ilimi, walam yarzuquhu malan, amma shi ba bashi dukiya ba. Mi karatun muna mai gane me aka faɗa a farko. Shi na farko an bashi mene? Arziki da ilimi. Sannan ya san haƙƙin Allah a cikin iliminsa, ya san haƙƙin Allah a cikin mene? Dukiyarsa. Yana sada zumunci da dukiyarsa, yana taimakon duk wanda ake da buƙata ya taimaka da mene? Da dukiyarsa. Kun ga wannan yafi kowa matsayi. Sai na biyu, shi kuma wa abdun razaqahu Allahu ilman, shi kuma wannan Ubangiji tabaraka wata'ala ya azurta shi ne da ilimi, walam yarzuquhu malan, amma Ubangiji tabaraka wata'ala ya bashi dukiya. Kun ga an rage mishi ɗaya daga cikin abubuwan da aka ba na farkon. Fa huwa sadiqun niyya, amma shi wannan da aka ba mai ilimi ba bashi dukiya ba, yana da kyakkyawan niyya, yana da gaskiyar niyya, niyyarsa mai gaskiya ce, bi ma'ana akwai ikhlasi a cikin niyyarsa. Yaqulu, yana cewa shiwa shi wanda aka ba mu wannan ilimin ba bashi dukiya ba, amma a cikin niyyarsa duk abin da zai furta ya gaya maka da gaske yake, akwai ikhlasi a cikin niyyarsa, ba ƙarya yake a cikin abin da zai faɗa ba. Yaqulu, yana cewa law anna li malan, da ina da dukiya, la'amiltu bi amali fulan, wallahi da na yi irin aikin da wani yake yi. Shi wancan me yake yi? Yana sadaka, yana cire zakka, yana sada zumunci, yana taimakon mabukata, yana taimakon gajiyayyu, yana taimakon zawarawa, yana taimakon ainihin addini, yana taimakon marayu, yana taimakon makwabtansa wanda ba su da shi. Sai shi kuma wannan nabiyin da bai da shi yake cewa law anna li malan, da ina da dukiya, la amiltu bi amali fulanin, da na yi irin aikin da wancan bawan Allah ke yi. Kuma sanda yake wannan maganan, yana maganan har cikin birnin zuciyarsa da gaske yake, ba ƙarya yake yi. Kuma Ubangiji tabaraka wataala ya fi ni, ya fi ka, ya fi ku sanin cewa da gaske yake a cikin zuciyarsa. Shi sun ya manzo Allah yake ba mu labarin wannan bawan Allah. Malai yake cewa law kana li malun, wannan abin da wannan bawan Allah yake nufi, wato law kana li malun, da ina da dukiya, kuntu tasaddaqtu, da na dinga yin sadaka, kuntu akhrajtu zakatahu, da na fitta zakkan dukiyana, kuntu wasaltu rahimi min hadha almal, da na dinga sada zumuntana da wannan dukiya, kuntu anfaqtu ala aqrabai, da na dinga ciyar da wannan dukiya, ina ciyar da ƴan uwana makusanta, in taimake su, ƴan uwana mata da suke cikin gidan aure, kila mijin bai da ƙarfi, ana samu dai a ci a sha a yi sutura amma da ƙyar, a biya kuɗin makaranta da ƙyar, a je asibiti da ƙyar, zan taimake su in dinga rage ma wannan mijin nata nauyi. Kuntu anfaqtu Ala aqraba'i, da na dinga ciyar da wannan dukiyan a cikin mene ɗan uwana. Kila ina da kanin da yake da bukatun a biya mai kuɗin makaranta, ina da dukiyan biya mai, zan biya mai. Kuntu amiltu ashiya'a min a'malil bir, da na aikata abubuwa da yawa daga cikin abubuwan da ake kiransu ayyukan da'a, da na dinga yin aikin da'a. Ina ka fito da'a, ina zaka je da'a, me kake yi da'a, me kake yi taimakon mutane, taimakon al'umma, taimakon addini, taimakon gajiyayyu. Kuntu amiltu ashiya'a min a'malil bir, da na aikata abubuwa da yawa daga cikin ayyukan da'a. Kuntu kafaltu aitaman, da na ɗauki nauyin maraya. Ku kalle yadda marayu ke shan wahala. Ya zai ci, ya zai sha, ya zai yi sutura. Ba a maganar makarantar boko, ba a maganar makarantar islamiyya, ba a maganar hadda, ba a maganar sana'ansa, ba a maganar maraya ya yake rayuwa. Mahaifansa sun mutu sun barsa, ya zai rayu? Kullum ka kalli maraya ka dinga tunanin kai idan ka mutu ka bar ƴaƴanka ba mai musu taimako, ya za su kasance? A ce yau ka faɗi ka mutu, kowa ya bar ƴaƴanka, yadda kake kau da kai daga kan wannan marayan, kowa shi ma ya kau da kai akan ƴaƴanka, ya zaka ji? To shi iyayen shi da Ubangiji tabaraka wata'ala ya ɗauke su ya bar ƴaƴan haka, baka tunanin akwai hikima ta Ubangiji? Ko an gaya maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafirul yatimi ka hatani fil janna, haka nan ne? Ai so ake ka ɗauki nauyin maraya, saboda zaka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda falalan mene? Ɗaukan nauyin maraya. Kuntu amiltu ashiya'a min a'malil bir, kuntu kafaltu aitaman, da na ɗauki marayu. Saboda kowa ya duba ya kalla a cikin ƴan uwansa, a cikin danginsa, a cikin makwabtansa, a cikin abokanansa, wane ne aka mutu aka bar ƴaƴayen da bai iya kula da su? Ko kuma wane ne cikin abokanai na yi mutu ga ƴaƴan nan suna ta garari a unguwa ba karatu, me zan iya yi musu ko da makarantar gwamnati ne in sa su, ko da islamiyya ce ta unguwa nan sa su, ya zama da cewa ba mu saki yaran akan titi su zama mutanen banza ba. Kowa ya je duba cikin danginsa, ya duba cikin makwabtansa, ya duba cikin abokanansa. Shi san yana daga cikin mahimmanci mai girma, idan abokinka ya mutu, hanya da zaka kula da zumuncin shine ka aure matan, ka auri matan shi da ƴaƴan shi duka ka ajiye suka kula da su, ka rufa ma abokinka asiri. Ɗaya ne daga cikin hanyar rufa ma aboki asiri, ya faɗi ya mutu, da ka bar ƴaƴan su dinga yawo, yau ba sa wancan gidan, yau ba sa wancan gidan, inda za su kwana ma yana gagara, sai an dinga raba su ana kashe gidaje. Auro uwarsu da ƴaƴan duka ka kawo su ƙarƙashinka, shine ka kula da amanan abokantakan. Kuntu kafaltu aitaman, kuntu hafartu lil muslimina bi'ran yantafi'una biha. Yace da ina da kuɗi irin na wani, ya ce wallahi kuntu hafartu lil muslimina bi'ran yantafi'una biha, wallahi sai na je na yi haƙa wa musulmai rijiya da su dinga amfana da shi, sai na yi musu rijiyan burtsatsai, sai na je na sa masu haƙa rijiya su haƙa musu rijiya a wanda ba su da rijiya. Yace wallahi da ina da dukiya sai na yi wannan abu. Ayyuka ne na alkhairi. Yana daga cikin kyauta ko sadaka mai girma, sadaka da ruwa, kyauta da ruwa. Kuntu hafartu lil muslimina bi'ran yantafi'una biha. Mala ya ce wa ashiya'a tasaddaqtu biha fi sabilillah. Yace zan yi abubuwa da yawa wanda zan yi sadaka da su fi sabilillah. Zan yi ayyuka da yawa na sadaka fi sabilillah. Saboda kai ma yanzu ka yi tunani, ayyuka da yawa ga sunan na mene? Ayyukan da'a, ayyukan sada zumunci da ake da buƙata ka yi su fi sabilillah. Taimakon iyayenka. Ku kalle da iyaye suke wahala wurin ainihin tarbiyyar mu. Kalla mahaifinka yana yake wahala wurin nemo maka uwa ta gari, kalla uwarka yana take wahala wurin tantance maka uba na gari. A zo a yi wannan auren ta hanyar sunna, ba a saba ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba, duka haƙƙinka ne akan iyayenka. A zo a same ka ta hanyar sunna, ba ta hanyar zina ba. A ci gaba da renon wannan cikin naka, kana cikin cikin mahaifiyarka tana wahalan ɗaukanka, mahaifi na ɗaukan nauyin cikin da ita, ana tafiya har a haifo ka ka zo duniya. Har yau su ci gaba da renonka, su biya maka kuɗin makaranta, su kai ka asibiti, su kula da lafiyarka, su kula da tunaninka.
Su kula da me zaka gani da me zaka ji duka. A gama yau ka girma ka zama wani, kana tunanin kai wani ne a yanzu, ka samu arziki, sannan iyayenka abin da za su ci ma yana gagararsu. Wanda kilan da zaka koma ka bincika ka tambaye mahaifinka, kila zaka ga ya hana kai shi jin daɗi dan kai karatu. Wani mahaifin ya sai da abin hawan shi don ya biya maka kuɗin makaranta. Wani mahaifin ya kasa cin abu mai daɗi don kada ya ci kuɗin ya ƙare bai biya maka kuɗin islamiyya ba. Ya kasa yi makan shi dukkanin abubuwa da yake so ya makan shi na jin daɗi. Ya kasa sa kaya mai kyau don kai ka samu sutura. Ya kasa cin mai kyau don kai ka ci. Wani ma mahaifin ya kasa yin karatu, iyayen shi ba su bashi karatu ba, kuma ya samu daman yin karatun, sannan ga 'ya'ya sun taso ya haƙura da nashi da kai kai. Sai kuma yau ka girma ka zama wani, sannan ka ce wannan mahaifin ko wannan mahaifiyar ba ta cancanci kulawa ba. Kai ka san ƙarshen rayuwa ba zai yi kyau ba. Yake cewa wa ashiya'a tasaddaqtu biha fi sabilillah. Yace wa taba'tu kutuban, ya ce da na dinga buga littattafai. Yanzu akwai maluma da dama wanda sun yi rubutu akan ilimomi masu yawa a wannan ƙasa tamu Najeriya, amma ba su da kuɗin bugawa. Ya tara amfanoni masu yawa wanda in ya fidda shi cikin al'umma ilimi ne sosai, amma bai da kuɗin da zai buga takardar. Kai kuma kana da kuɗi sai ka ce to malam a kawo takardar nan in buga. Wannan bawan Allah da yake da ilimi ce da yana da arziki to da ya irin wancan aikin da wancan bawan Allah da ke da ilimi da arziki yake yi. Yace kuntu wa taba'tu kutuban, ya ce da na mene dinga buga littattafai. Wa awqaftu masahifa lil masajidi, da na siyo qur'ani da yawa na kawo masallaci waqafi ya aji ana karantawa. Wa amiltu wa amiltu, ya dinga lissafowa, da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. Fa huwa yatamanna annahu law razaqahu Allahu malan, yana buri, yana fatan cewa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da arziki, la'amila kaza wa kaza wa kaza wa kaza, da na aikata abu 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 kaza. Falau sadaqa Allah fi niyyatihi tilka fa inna Allah yu'tihi ala qadri niyyatihi. Wallahi idan yayi gaskiyar niyya, yayi ikhlasi a cikin niyyarsa, ya zamana dukkanin wannan abin da yake lissafawa zai yi, zai yi, zai yi, zamana a cikin birnin zuciyarsa da gaske ne zai yi. Wallahi fa inna Allah yutihi ala qadri niyyatihi, wallahi Allah zai saka mishi, Allah zai bashi sakamako daidai kwatankwacin ƙarfin niyyarsa. Fa yaqulu sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ajruhuma sawa'un, da wancan na farkon da yake da dukiya, yake da ilimi, yake ta ayyukan alkhairi, da wannan na biyun da yake da ilimi amma bai da dukiya, amma niyyar shi mai kyau ne akan cewa in ya samu dukiya zai yi irin aikin wancan bawan, dukkan su ladan su ɗaya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi na cikin Sahihul Jami', hadisi na 3024. Ai malai yake cewa anna ajra alladhi indahu wa anfaqa wa ajru alladhi ma indahu wa nawa law kana indahu la anfaqa sawa'un. Malai yake cewa ai abin da ake nufi ajruhu ma sawa shine anna ajra alladhi indahu wa anfaqa, ladan da wanda yake da dukiya yake da ilimi kuma yake ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, wa ajru alladhi ma indahu, da kuma ladan wanda bai da dukiyan amma yana da kyakkyawan niyya har ga Allah cewa inda ya samu dukiya zai irin aikin da wancan bawon Allah yake yi, wa nawa law kana indahu la anfaqa, yayi niyya mai kyau da ikhlasi cewa da ya samu dukiya irin na wancan shi ma da ya ciyar, to sawa'un ladan su ɗaya ne. Wannan ana nuna mana mene? Ahammiyatu tasihin niyya, muhimmancin inganta niyya, muhimmancin kyautata niyya. Ko kalfa bai da kuɗin, amma duk abin da yake furta sai aikata, ba ƙarya yake yi ba, har ga Allah da gaske yake yana so ya aikata, sai aka bashi lada kamar wanda yake aikata. Idan kun tuna a jiya ai mun yi magana akan masu zuwa hajji ko? Muka yi magana akan wanda yake cewa aka yi magana akan wanda laqad taraktum bil Madinati aqwaman ma sirtum masiran wala anfaqtum min nafaqa wala qata'tum min wadin illa wa hum ma'akum qalu ya rasulullah wa kayfa yakununa ma'ana wa hum bil Madina qala habasahum al marad. Ko To ai a ƙasa sai ma ne ya kawo waƙa yake cewa ya rahilina ila albayt alatiq laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala udhrin wa ala qad wa an qadrin wa man aqama ala udhrin faqad raha. Ko ya kawo magana akan zuwa haji, wanda wannan su sun tafi haji da jikinsu. Sai ce to ai ku yanzu ya rahilina laqad sirtum jusuman, ku kun tafi haji da jikinku, wa sirna arwaha, mu kuma mun je haji da mene, da ruhi mu da zuciyar mu, so kyakkyawan niyya da kuma uzuri da ya hana shi mene zuwa wannan haji. Sai malai yake cewa min samaratil ikhlas, yana daga cikin ƴaƴan itace amfani wanda ake samu a tattare da ikhlasi. Yin ikhlasi, kayi abu dan Allah har cikin birnin zuciyarka baya tafiya haka nan, yana haifar maka, yana tsiran maka da wasu mene ƴaƴan itace masu daɗi, wasu amfani. Wa min samaratil ikhlas aidan, yana daga cikin amfani wanda ake samu da yin ikhlasi, ma jaa fi hadha alhadith alazim, abin da ya zo a cikin wannan hadisi mai girma, an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala, daga babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kana ibn ammi li ma a'lamu fi dunya min insanin min ahli al-madina mimman yusalli ila al-qibla ab'ada baytan min al-masjid minhu. Yake cewa kana ibn ammi li, akwai wani dan ammina ya kasance, Ubay ibn Ka'ab yake cewa ma a'lamu fi dunya min insanin min ahli al-madina mimman yusalli ila al-qibla ab'ada baytan min al-masjid minhu. Yace gabaki ɗaya ma a'lamu fi dunya, ban taba sanin wani mutum a cikin duniya ba, min insanin daga cikin mutane, min ahli al-madina, amma daga cikin mutanen Madina, mimman yusalli ila al-qibla, daga cikin wanda suke yin sallah suna fuskantar al-qibla, musulmi kenan yake nufi, wanda ab'ada baitan min al-masjid minhu, wanda ya fi shi nisa da masallacin manzon Allah. Wato wannan dan amin nasa shi Ubay bin Ka'ab ya ce a cikin garin Madina kaf bai san wani mutum wanda gidan shi yake nesa da masallacin manzon Allah kamar shi ba. Bi ma'ana gidan shi da masallacin manzon Allah akwai tazara mai nisa a tsakani, ya ce bai san wanda ya kai nisa ba. Fa kana yahduru as-salawati kullaha ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da wannan nisan gidan nashi, duk da kasancewan kan Madina a wurin Ubay ibn Ka'ab bai san wani mutum wanda ya kashi nisan gida ba, ya ce amma baya misin din salloli guda biyar kaf tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci. Fa kana yahduru as-salawati kullaha ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yana halartar salloli dukkanin ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu lahu, Ubay ibn Ka'ab ya ce sai na ce mu wannan bawan Allah, wannan dan amin nawa, law ishtaraita himaran, ina ma dai da ka sai jaki, ka dan samu jakinka, shine law ishtaraita himaran tarkabuhu min ar-ramda'i, wanda zaka dinga hawa wannan ainihin mene, wannan ainihin jakin saboda zafin rana, kusa su sahara ne. To saboda wannan zafin ranan, ga nisan tafiya, ga zafin rana, ga wahala, kaga ka samu jakarka sai ka hau jakinka kawai ka tawo masallaci. Ai yarqabuhu min shiddati al-har, saboda ya dinga hawa wannan jakin saboda tsananin zafi na garin Madina. Liyahmihi, saboda ya samu kariya daga wannan zafin, aw yaqika min hawamil ardi, ko kuma ya ainihin kare ka daga cututtuka na ƙasa. Kila bayan zafi da yake cikin sahara za a samu wasu ainihin dabbobi ko wasu kunamu ko wani abu da su mene da su dinga harban kafanka. Ai min hasharatil ardi, daga ƙwarin da suke fitowa daga ƙasa, wadawabil mu'dhiya, ko kuma dabbobin ƙasa masu cutarwa. Kila wani dabba yana nan cikin sahara ya mene ya ɓoye, kana sa kafa ko ya dana maka, amma ka samu jakinka sai ka hawo jakin ko ka tawo masallaci. Faqala, sai wannan dan annin Ubay ibn Ka'ab ya ce, wallahi ma uhibbu anna baiti yulzaqu bi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace wallahi bana so, bai soyuwa a gare ni, ba abun so ba ne a wurina a ce wai gidana da gidan manzon Allah a manna suke, bi ma'ana kusa suke, a ce wai ga jikin gidana ga jikin gidan manzon Allah, bana son haka. Ai ma uhibbu an yakuna baiti mulasiqan lil masjidi, bana so a ce wai gidana yana jikin masallaci, ta shi baya son haka. Ubay ibn Ka'ab yake cewa fama sami'tu kalimatan akraha ilayya minha, yake tunda yake a rayuwarsa bai taba jin kalman da ya kiyamace ta kaman wannan ba.
Waye zai ce baya son gidan shi ya zama kusa da masallaci? Ba kuma ordinary masallaci ba irin namu, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waye zai ce baya son a ce gidan shi amma ne yake da masallacin manzon Allah, yana maƙwabtaka da manzon Allah, yana kusa da fiyayyen halitta salawatullahi wa salamuhu alaihi? Yace kai, wannan kalma da wannan bawo Allah ya faɗa, inji Ubay ibn Ka'ab, ya ce wannan kalma bata mai daɗi ba. Fama sami'tu kalimatan akraha ilayya minha. Ta'ajjaba Ubay ibn Ka'ab yayi mamaki, wa qala, sayti: kaifa yakrahu an yakuna baytuhu mulasiqan lil masjid? Ta yaya wannan bawan Allah zai ce yana kyamatan a ce gidansa yana jikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ce: fa akhbartu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na je na bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Fa sa'alahu an zalika al'amra, sai ya tambaye shi game da wannan al'amarin. Fa qala, sai ya ce: ya nabi Allah. Kenan sai aka kira mene dan ammin Ubay bin Ka'ab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: kai ko bawan Allah, wai shin me yasa baka san gidanka manna da masallaci na? Kun gane? Fasalahu an zalika al'amr, sai tambaye shi akan wannan al'amarin da Ubay ibn Ka'ab ya kawo. Fa qala, sai ya ce: ya nabi Allah, ya annabin Allah, na yi wannan abun ne, nace bana son a haɗa gidana da masallacinka ne ba dan komai ba, likai yuktaba asari, so da ina son a dinga rubuta min ladan taku na tun daga gida har masallaci. Ku ga da suke son alkhairi. Mu ko wani ma a masallacin zai kwana kuma bai samu sallah asubahi ba, a cikin masallacin zai kwana. Wani ko makwabci ne na masallacin, yana jin kiran sallan ma sai ya ɗauko fulo ya danna kunnan, ya daina ji, ya daina ji. Amma ku ji wannan bayan Allah. Ai mana laqad kana lakum fihim, yani as-sahaba, uswa hasana. Ku ji fa, likai yuktaba asari, ina so ne a dinga rubuta min ladan duka takun da zan yi tun daga nisan gidana zuwa ina masallaci. Mu ko yanzu kallon yadda muka yawaita masallaci wajen ba ma san wahala. Yanzu ya kamata a ce da wannan masallacin da wancan masallacin da wancan duk a kulle su, sai mu dinga tafiya bakin kasuwa sallah. Me ya sanya? Dan a rubuta mana ladan takun mu. Amma yana daga cikin min alamati sa'a, alama ƙarshen duniya, a yawaita masallaci. Allah ya samu dace. Ku ji, likai yuktaba asari wa ruju'i ila ahli, sannan ina so kuma bayan an rubuta takuna daga gida zuwa masallaci, sannan a rubuta min taku kuma daga masallaci zuwa iyalaina. Kun gane kuwa? Wa iqbali ilayka, kuma a rubuta min ladan tahowa na zuwa gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yani ana la uridu an akuna bi janibil masjid, ya ce ni ba na so in kasance makwabcin masallaci. Fa idza atatu min ba'idin, in na yau tattaki na taho daga nesa, yuktabu li ajra al mamshi min al bait ila al masjid, za a rubuta min ladan tafiya na daga gida zuwa masallaci, wa min al masjid ila al bait, kuma za a rubuta min ladan tafiya na daga mene masallaci zuwa gida. Li'anna al insana fi qudumihi ila salati al jama'a, domin shi mutum da kuke gani yayin da yake tahowa domin sallah ainihin mene jam'i, la yuktabu ajrahu faqat min albayt ila almasjid, ba wai ana rubuta mai ladan kawai takun shi daga gida zuwa masallaci ba ne kadai, a'a, wa inna ma aidan min almasjid ila albayt. Haka nan sanda ka gama sallah, ka idan da sallah a masallaci, za a rubuta kuma takunka daga masallaci zuwa gida, dukkan taku ɗaya ladan ake rubuta maka. Me yafi wannan? Akwai abin da yafi mu bawa wannan? Kai taki daga gida ka zo masallaci, kowane tako an sa maka lada, Allah kaɗai sanya zai mai da ladan. Sannan ka zo ka yi sallah a cikin jam'i, ga ladan jam'i. Sannan an idda sallah daga masallaci kuma takun da za ka yi daga masallaci zuwa gida, shi kanshi wannan takun ba a banza yake ba, sai an rubuta maka ladan shi. To me fi wannan? Me bawa yake so? Ku kalli da Ubangiji tabaraka wata'ala yake buɗa ma bayi hanyoyin gafara, hanyoyin rahama, hanyoyin jin kai, hanyoyin tara lada. Shi sanya akwai abin mamaki a ce an je lahira a ce kaɗan ɗinka ya rinjaye masu yawa. Kun gane me nake nufi? A ce zunubanka wanda suke kaɗan a ɗora su a sikeli su rinjaye wa'innan tarin ladan naka. Ai akwai damuwa. Akwai damuwa babba a ce kaɗan ɗinka ya rinjaye mai yawanka.
Domin kula ayyukan alkhairin da Ubangiji ke buɗa mana ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Ni da kai ba mu isa mu kididdige ba. Yanzu wannan zaman da kuke a masallacin nan ba haka ba abin za kuke ba. Kana zaune ne mala'iku sun soko tare kuke zama. Rahama ta lulluɓe ka. Sannan zaka tashi kuma a ce maka ka tashi kana wanda aka gafarta maka. Me yake wannan? Ko ka koma gida ana kana taku ana sa maka mene? Lada, lada, lada. Allah ya sa muna ganewa. Fa idza qala ar-rajulu annahu la yatamanna an yakuna baytuhu mulasiqan lil masjid li'annani uridu, sai fa idan wannan ne sanya qala rajul, wannan mutumin ya ce annahu la yatamanna an yakuna baytuhu mulasiqan lil masjid, ya ce baya son gidan shi ya zama yana manne da mene? Da masallaci. Li'annani uridu, ya ce domin ni anwi an ati hakaza lil masjid min ba'id, ya ce na fi son in zo masallaci daga nesa, na fi son zo masallaci daga nesa, min ba'idin li yuktaba li al ajra, domin a dinga rubuta min lada. Fa qala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce amqaka Allahu dhalika kullahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka wannan duka, ai ataka Allahu, Allah ya baka wannan ladan duka. Bi lokacin ahli Yaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana ne da yare ta mutanen Yaman. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, laka ma nawaita, wannan niyyar naka da kana so a baka ladan zuwa da ladan komawa da ladan zuwa wurin manzon Allah, shi ya sanya baka son kai maƙwabtaka da manzon Allah, to shikenan duk abin da ke cikin zuciyanka nan an biya maka. Kenan za a bashi ladan takun duka da ya zo masallaci, za a bashi ladan komawa zuwa ga iyalansa, za a bashi ladan mene zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aw laka ajra ma nawaita, kana da ladan abin da kai niyya, kamar da yake cikin sahihu targhib wa tarhib. Wa fi Muslim laka mahtasabta, duk abin da kake fata kake buri ka samu na lada, to insha Allah an baka shi. Allah ka taimake mu. Kun ga ko wannan ai lagwada ne daga cikin lagwadan da ake samu da yin mene ikhlasi. Ko dan wannan ai ma dai ne abu da mutane. Al'umma ba su taba amfanin ka da komai ba da kace kallon su. Su asali ma an ka biye ta nasu za su halaka ka ne, za su saka dinga yin auren Allah ba. In dai kace neman yaban al'umma ne shi dai saka dinga yin abu, to tabbas za ka samu yaban al'umma, amma iya ladan kenan. Idan ko zagi da suka na al'umma shi dai sa ka bar abu, to za ka waye gari ko duk ayyuka alkhairi ka daina yin su. Domin sai an zage ka, wallahi sai an zage ka. Saboda haka da mai zagi da mai yabo duka ka tattara su ka sanya su a kwando ɗaya. Kawai kai wanda kake kallo shine ubangijin wa'annan masu yaban, ubangijin wa'annan masu zagin, kawai shi kake kallo, amma baka kallon su. Malai yake cewa fadlu wujudil mukhlisin, falalan samun mutane masu ikhlasi a cikin al'umma. A ce al'umma akwai mutane masu ikhlasi a cikin su, wannan falla ce a cikin wannan al'umma. Malai yake cewa wa min fawaidil mukhlisina, yana daga cikin fa'idan samun mutane masu ikhlasi a cikin al'umma. Wa min al-mazaya allati tuhfazu lil mujtama', yana daga cikin abubuwan da ake kare ma wannan al'umma min ha'ula'il mukhlisin ma yali an Mus'ab bin Sa'd, daga Mus'ab bin Sa'ad, an abihi, daga babansa Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu dhanna anna lahu fadlan ala man dunahu min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Sa'ad bin Abi Waqqas, kalla alakan Sa'ad da manzon Allah, da kusantan Sa'ad bin Abi Waqqas da manzon Allah, da dangantakan Sa'ad bin Abi Waqqas da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da irin matsayin shi a wurin manzon Allah. Kowa ya san irin falala da martaba da daraja da girma da Sa'ad bin Abi Waqqas yake da shi. Wata rana kawai sai ya ji a cikin ransa cewa annahu dhanna anna lahu fadlan ala man dunahu min ashabi rasulillah, sai yake jin cewa kai gaskiya shi yafi da yawa daga cikin sahabban manzon Allah falala, yafi su daraja. Sai yake zaton cewa kai gaskiya dai akwai da yawa daga cikin sahabban manzon Allah yafi su daraja, yafi su falala, yana da falala tsoruwa akan nasu. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ai ya Sa'ad, al'amarin ba haka yake ba. Al'amarin ba din cewa na fi wani falala ba ne. Alakan ba alaka bace ta cewa kai kana kusa da manzon Allah ka dinga jin cewa ila kafi kowa, ba haka abin yake ba.
Innama yansurullahu hadhihi al-umma, sanu dai abin sani shine yansurullahu hadhihi al-umma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana taimakon wannan al'umman ne bi da'ifiha, da masu raunin cikin ta, masu raunin cikin al'umma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan kalli masu raunin cikin al'umma sai ya taimaki al'ummar ta saboda su. Su waye masu raunin cikin al'umma? Kaɗan daga cikin su akwai mata. Duk yadda kake kallon mata da kake kallon su masu rauni ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa mata masu rauni ne. Wannan raunin nasu da kake kallo daraja ne a gare su, domin wannan raunin nasu yana daga cikin abin da ake taimakon wannan al'ummar da su. Akwai abubuwa da yawa da zai iya sauko ma wannan al'umma, amma saboda wayannan matan da kuke kallo sai Allah ya haƙura, sai a ki saukar da shi. Daga cikin masu raunin nan akwai yara ƙanƙana. Wayannan yaran da muke raina wanda ba su balaga ba, addu'an su da kake kallo kaifi yake da shi. Wasu abubuwan za su faru sai a kalli wayannan yaran ba sa zunubi, ba sa zunubi, ba su saɓan Allah. Sai ga Ubangiji ya tausaya musu, sai kaga an mene, an yi mana rahama, an taimake mu. Kila wasu bala'i ana yanzu misali ƙasar nan, abubuwa nawa ne aka shirya aka tsara na rusa wannan ƙasar, amma sai dai su rusa Allah ya kwance, su rusa Allah ya kwance, su rusa Allah ya kwance. Allah yana kallon mata da suke cikin mu, Allah yana kallon yara ƙanana da suke cikin mu, Allah yana kallon dattijai maza da mata. Tsufa da kake kallon ta na rahama ne, samun tsoffi dattawa a cikin ku rahama ne. Allah yana tunkuɗe muku fitintunu masu yawa saboda dattawa da ke cikin ku, tsoffi da ke cikin ku. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala dinga kawar muku da wasu masifun. Sannan daga cikin waɗanda za mu iya ɗaukan su a matsayin da ifai akwai marasa lafiya. A ce Allah ya sauko maka da rashin lafiyar da ba kai kaje ka jawo ba, misali ba shaye-shaye kaje kai ba ka zama mahaukaci, ba wani abu kaje ka jawo maka kanka ba, Allah ne naturally ya jarabce ka da ciwo. Wannan ciwon da kake kallon shi rahama ne. Na ɗaya dai kai da kake ciwon, dukkan jinyar da kake ba banza kake ba, kullum kankare ma zunubi ake yi. Har za ka waye gari sanda za ka kila ɗauki ranka baka da zunubi ko ɗaya za ka je gaban Allah. Ita jinya alkhairi ne, musamman ka yi ta kana neman lada a wurin Ubangiji. Akwai wanda za ka yana tafiya, yana komi, yana duka mu'amalolin shi, amma da zai zauna ya baka labarin jinyan da yake sai ka tausaya. To Ubangiji yana kallon wa'annan, yana tausaya ma al'umma da su. Allah ka tausaya mana. Allah yana kallon talakawa, talakawan da suke da takawa, ba mugayen talakawa. Ko su akwai mugayen talakawa ko ga talauci ga zalunci, Allah ce ba ko sisi sai zalunci, bakar zuciya Allah ce, bai da kuɗi, ga zuciyar shi baka irin kuma muguntan da ke zuciyar shi ya kai mugunta, gashi ba ko sisi, duhu kan duhu kenan. Allah ya sa mu dace. So akwai abubuwa da yawa da Ubangiji yake kallo tausaya mana. Allah ya kalla dabbobi ma tausaya mana saboda su. Ko kalla a zo ana neman ruwa, ana neman ruwa, babu ruwa. Sai a fito a yi roƙon ruwa a cikin ku, sai Allah ya kalla su bayan Allah sai ba ku ruwa. Akwai daga cikin bayan Allah magabata da ya fito za a je roƙon ruwa, babu ruwa. An roƙa ruwa, an roƙa ruwa, an roƙa ruwa, ruwa ya ƙi zuwa. Kawai ya zo masallaci ne ko wani wurin ba na manta ba, ko sai tadda wani bawan Allah. Shi bawan Allah bai san cewa wannan bawan Allah yana jin shi ba. Ya daga hannu yana roƙon Allah. Kusa me yake ce ma Allah? Cewa yake Allah wallahi sai kai mana ruwa. Ba cewa ba wai yana roƙon cewa dan ba cewa yake Allah dan Allah kai mana ruwa ba. Ya Allah ka tausaya mana ka ruwa. A cewa yake dole ma sai an yi ruwa. Cewa ce ma Allah yake Allah dole kai ruwa. Shi bawan Allah da yake sauraron shi sai ce kai a zuciyar shi ce wannan mahaukaci ne. Yace waye zai ce zai ma Allah tilas a ce dole Allah ya yi ruwa. Kun san me bashi mamaki? Da bawan Allah ne ya gama addu'a ya tashi ya tafiya shi bai ma san ana ganin shi ba. Kawai sai aka yi ruwa ranar. Da aka yi ruwa sai wancan ya ce kai kenan wannan mutumin da yake magana ba ordinary mutum ba ne, da yake ce ma Allah dole ya ruwa. Sai ce to bari ya je nemo wannan mutumin. Sai bi mutumin har gida. Ko da ya je sai tadda mutumin talaka ne tukub baduku ne.
Ga 'yan fatocin shi kawai, yana ɗan facin takalmin shi, ɗan haɗa takalmi, aikin shi kenan, talaka ne tukub. Amma ya fi duk waɗanda kake tunanin suna da girma daraja a wurin Allah. Da ya je sai ya ba shi labarin abin da ya faru a masallaci. Idan kai ne, me za ka ce? Ai sai ka fara baku ko ashe ni wani ne kai, ashe na isa in sa Allah ya yi dole. Shi ko daga sanda ya gaya mashi, ya fara bashi labarin cewa ga abin da ya ji yana faɗa a masallaci, ga abin da ya faru, ko sai ga fuskar mutumin ya canza, alaman tsoro ya kama shi. Ashe addu'an da ne hau wani ɗan adam ya ji. Kun gane ikhlasin shi? Shi yayi ne daga shi sai ubangijin shi. Ashe an samu ɗan adam ya ji. Bai jira wannan bawan Allah ya gama bashi labari ba, ko tattara kayan shi duka ya tafi bashi wuri. Washe gari da mutumin ya dawo neman shi, sai ya tadda babu kayan dukancinsa. An shiga gidan ya kwashe kayan shi kaf ya gudu daga garin. Sai al'umman unguwa suke cewa yau kuwa da kai mana neman ka tun da ka zo jiya ba duku me gudu, menene ka zo ka ce mishi? Mun shiga gidan shi mun ga baya na, an waye gari kawai da safe ba a gan shi ba. Sai ce ga abin da ya faru. Yace yanzu ma na zo ne, na ƙara zuwa ne saboda ba a gama tattaunawan ba jiya ya gudu. Shi mai ba da labarin ya ce har sanda yake ba da labarin ba a ƙara jin labarin wannan badukun ba, ya ɓace. So da nuna maka bawan Allah ne shi. Ashe kenan akwai falala a samu mutane masu ikhlasi a cikin ku, a cikin ku. Kai yanzu ka ba ma Allah umarni yayi, ai duk unguwar su an shiga uku. Ku ga shi guduwa yayi. Amma muku yanzu sai ka ji mutane wai suna sanarwa a gidan rediyo, muna addu'a yankan wuka, ga shagon mu a unguwa kaza, a plaza kaza, ku zo, mu ne raba gaddama, mu ne gobe da nisa ko addu'a mu yankan wuka. Ku ji fa ya zai al'umma ta yi albarka haka. Ku ji fa wannan. Shi bai yi addu'an nan saboda ya ga al'umma sun taru, an yi roƙo ruwa, an yi roƙo ruwa, ruwan ya ƙi zuwa. Sai ya koma, shi ya san alaƙar shi da ubangijin shi, ya gaya ma Allah ga abin da yake so a mai. Kuma akwai irin wannan bayan har yanzu. Allah ka ara mana ko za mu shiga daga ciki, ko kaɗan kaɗan ne dai mu samu. Akwai damuwa uwa. Kawai ka sauwarta ka je gaban Ubangiji ko a ce baka yi abin shi ba, kawai ka sauwarta me zai faru. A ce yau ga ka a gaban Ubangiji amma baka yi komai a duniya don neman yardar shi ba. Ka sauwarta ma kanka me zai faru. Kawai ka nemi yaddan mutane, yaban su, suna a gari. Eh, kai sunan to. Babu shakka manka a garin nan. Babu shakka manku a ƙasar nan. To sai me kuma bayan wannan? Shikenan? Sun yabe ka shikenan? Shi kuma Ubangiji ka fusata shi? To sai ka ci wani riba. Su magabata kullum ɓoye kansu suke yi, ba bayyana kansu suke yi ba. Ɓoye ayyukan alkhairi suke, ba bayyanawa ba. Mu ko yanzu ya lal asaf, wala kowa so yake a san shi. Allah ka shirye mu. Bari mu yi mu je mu samu wani wuri mu tsaya. Allah ya amsa abin da muka ɗanyi. Hadhihi al-umma fiha aqwiya. Malaki ta wannan al'umma a cikinta akwai mutane masu ƙarfi. Wa fiha du'afa, a cikinta akwai mutane masu rauni. Wa fiha aghniya, a cikin wannan al'umma akwai mutane masu tarin arziki. Wa fiha fuqara, sannan akwai matalauta. Wallahu azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka, kaifa yanzuru lil umma, ya Allah yake kallon al'umma ne. Al'umman da akwai masu ƙarfi, akwai masu rauni, akwai masu dukiya, akwai fakirai, shi Ubangiji yake kallon al'umma ne. Min asbabin nasri madha, wai menene sababban da ake samun nasara ne? Ad-du'afa fiha, da'ifai a cikin al'umma, bi ayi shay'in, domin an ce ana samun nasara ne da mene? Masu rauni da mene? Da wani aiki? Ta yaya masu rauni za su zama sanadiyar samun nasara? Bi ayi shay'in. To mu koma hadisin ma mu gama baya, muka yi tsallake da ya ce innama yansurullahu hadhihi al-umma bi da'ifiha, ko? Eh, na yi tsallake ban gama ba. Allah yana taimako wannan al'umma ne da masu rauni. Da me? Su masu raunin me suke yi? Bi da'awatihim, addu'ansu. Wallahi ka samu wata tsohuwa tana nan tana zaune ko ta ce ma addu'a, sai Allah ya amsa, dan baka san alaƙar tsohuwar da Ubangiji ba. Yaro ƙarami kawai ka mishi wani kyauta sai ce Allah ya saka maka da alkhairi baba, Allah ya kare ka, ko dan da ka haifa ne, Allah ya biya maka bukatunka. Yana da tasiri, tasiri sosai.
Kawai ka je ka samu wani matalauci, musamman a yi sa'a baya roƙo. Dan falala ne kana talaka baka roƙo, falala ne. Ka je ka same shi kawai daga kai sai shi, ka ɗan mai pumping ɗin wasu ‘yan kuɗaɗe, ka ba shi kayan abinci, ka ɗan sauke mashi wasu damuwarsa, ya kwana yana sallah yana ma addu'a, ga me zai faru? Ka je ka samu tsohuwarka da ta haife ka, ka biya mata bukatunta, kab ba addu'an da ya kai nata ƙarfi. Duk wani yazo yana ce muku kawo kuɗi muku addu'a, duk 419. Ma damar uwarka na dare, je ta maka addu'a, kyautata mata. Kuma ita uwa daga cikin falalanta ba ta raina me zaka bata, ba ta rainawa, wallahi ba ta rainawa. Sai ka bata abin da kake kallon ba komai bane, ta kwana tana ma addu'a. Mahaifin ka same shi ka mai kyautar da bai taka karya karya ba, ya samu wani farin ciki a cikin zuciyar shi, ko bai furta kalma ba sai ka samu rahama. Kai ya furta kalma ko ɗaya, amma ya samu farin ciki cewa ɗana har ya iya tunawa da ni. Ka ga me zai faru da kai? Shi sa duk wanda yake da sauran iyayen shi na da rai, kada ya ya rabu da su ba lafiya ba. In dai iyayenka na da rai, ka koma gare su, ka kankame su, wallahi aljannan ka na wurin, rahaman ka na wurin, cin nasarar ka a duniya yana wurin. Ka ajiye duk wani fa wannan da ake a gefe, ji ka kama wayannan, kyautata musu. Kana da kuɗin cin kaji, sai mata ta ci, sai ma mahaifinka shi ma ya ci, yi mai sutura, ba shi kuɗin cefa ne, ka taimake su, domin sun ajiye komai don kai ka zama mutum. Kai me yasa ba za ka iya haƙuri da wasu abubuwa don su ma su ji daɗin rayuwa ba? Mu dawo nan. Bida'awatihim, da addu'arsu, wa salatihim, da sallansu, wa ikhlasihim, da yin abu dan Allah su. Wayancin da muka ambata, yawanci mata in ba yanzu da social media da waye bata mata ba, in ka koma baya mata ba su da buri mai yawa. Ka koma tarihin iyayenmu, wallahi ba su da wani buri mai yawa mata. Yanzu ne aka ɓata su, duk suna ya tayi anko, bike ta yi anko, sai ta yi kaza, aka ɓata su. Duniyan Yahudawa suka shige matanmu suka lalata su. Amma ka koma asali mata ba su dogon buri, abinda suke nema a wurin mijinsu bai da yawa. A samu ci, a samu sha, a samu sutura. Zaka abinda suke dan nema jin daɗin rayuwa bai da yawa, bai da yawa. Kaga kenan sun kusa da mene? Ikhlasi. Akan domin shi duk mutumin da yake da dogon buri, to yin abu dan Allah shi sai ya rabu, sai ya rabu. Ku kalla yara, wannan yaran mai nasu da wani riya, bai ma san kana yi ba, shi haka yake rayuwar shi sirran, sai ya maka addu'a ne kake tsammani. To haka talaka, wannan ka tambaye shi me kake so, ce ni kawai abincin zan ci gobe da safe da ni. Bai ma neman na rana, bai neman na dare, shi dai ka a waye gari a kwana bai ci ba. Da safe abin da ke damun shi ne me zai ba ma yara yanzu da safen da safe makaranta, na rana aji a nemo shi koma ina ne. Kaga wannan ya kusa da ikhlasi, ya kusa yin abu dan Allah. Akan mai kuɗin da ya tara yanzu kawai tunani yake ya zai alfahari ma da su. Ina wani dama na gaya mai sai na arziki, shi ɗin banzan shi. Kaga ya kusa da mene? Riya. To mu dawo nan. هذه الأمة فيها أقوياء وفيها ضعفاء وفيها أغنياء وفيها فقراء جمال. والله عز وجل كيف ينظر إلى الأمة من أسباب النصر؟ ماذا؟ الضعفاء فيها بأي شيء؟ وإن ضعيفي ما سروني da ake maganan cewa ana samun nasara ne saboda su da mene? Malaiti bi salatihim, sallansu, wa du'aihim, da addu'ansu, wa sidqihim, da gaskiyar niyyansu, wa ikhlasihim, da ikhlasinsu. Li'anna al'adata, abin da yake sananniya al'ada, anna ad-da'ifa la yamliku kaseeran min al-asbab. Shi kullum mai rauni baya mallakan abubuwa da yawa. Shi zaka kuma burinsa kaɗan ne. Mai rauni burinsa kaɗan ne. Allati tadfa'uhu ila adami al-ikhlas, baya mallakan abubuwa da yawa na sabubban da suke iya mene tun kuɗa shi zuwa ga rashin ikhlasi. Walidhalika la tahtaqir da'ifan abadan. Ma ne yake cewa shi sun ya duk sanda kaga mai rauni, kaka kuskura ka wulakanta shi, dan wallahi ya fi kusa da Allah ba isa. Idan mun san ba kowane mai rauni ba ko, kamar yadda na faɗa, ana samun talakawa mugaye ba na gaya ma, ci gaban ka na bakanta musu rai, kai ci gaban kansu ma na bakanta musu rai. Shi bai so shi kanshi ya ci gaba, ba ma kai ba, shi ma bai so ya ci gaba. Ana samun irinsu. لأن العادة أن الضعيف لا يملك كثيرا من الأسباب التي تدفعه إلى عدم الإخلاص، ولذلك لا تحتكر ضعيفا أبدا إذا كان تقيا. كجي شرعا.
Kaka kuskura ka wulaƙanta mene? Faƙiri, matalauci, da'ifi, matuƙar mai tsoron Allah ne. Allah ya sanya mu cikin masu tsoron Allah. Fa innahu qad yakunu sababa nusrati al-umma bihi, domin zai iya yiwa wannan al'umman da shi wannan mai raunin yake rayuwa a ciki, kila mai raunin ne ma yake zama sanadiyyar cin nasarar al'umman da kin Allah ya halaka su. Kila Allah ya bar mu ne, ya tausaya mana ne saboda masu raunin cikin mu, musamman masu raunin ya zama masu tsoron Allah ne. So daga ƴan uwa mu dage wani ganin cewa mun kula da dukkanin abin da zai iya bayuwa ya cinkuɗa mu zuwa ga yin abu ba dan Allah ba. To ina ganin so da mu samu mu yi sallah ga garin na ga ya fara hadari, ya fara nema ya taso, sai mu tashi a ikhlasun niyya yuhawwilu al'ada ila ibadati. Wannan darasi ne mai muhimmanci, shine kyautata niyya yana juyan maka da aikin da kai dan al'ada ya koma ibada. Asalin aikin al'ada ne, ila kai baka ɗaukar shi ko misali, bari ba da misali guda ɗaya, cin abinci. Kila ma ba kowa ke halarcewa cewa zan iya cin abincin samu lada ba. Kila ba kowa ke halarto cewa zan iya zuwa in dafa ruwan zafi in yi wanka in samu lada ba. To duk za mu ji malam zai kawo mana yanda za a yi da cin abinci da wanka in samu lada da su. Shine ke cewa ikhlasun niyya yuhawwilu al'ada ila ibada. Yana juya mene? Al'ada zuwa ga ibada. Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi at-tawfiq.